Shekaru masu yawa bayan tafiyar Annabi Idris alaihi salam, mutane suka fara mantawa da darasin tauhidi. Zuriyar Annabi Idris ta bazu a sassa na duniya, mutane sun zama ƙabilu masu yawa, amma abin baƙin cikin shi ne mutane sun fara bautar gumaka. Da farko sun fara yin gumakan ne na wasu dattijai ko mutanen kirki da suka mutu domin tunawa da su da kuma neman albarkarsu. Daga baya kuma mutane suka koma bauta musu. Duk da cewa wasu sun fara bautar gumaka, amma dai akwai masu imani waɗanda har yanzu ba su sauka daga koyarwar Annabi Idris alaihi salam ba. Wannan shi ne asalin yadda aka fara bautar gumaka a tarihi. A cikin wannan yanayin ne aka haifi wani jariri, sunansa Nuhu ɗan Lamik ɗan Mutuwal ɗan Annabi Idris alaihi salam. A wasu ruwayoyi an ce an haifi Annabi Nuhu ne alaihi salam a ƙarni na 7 bayan tafiyar Annabi Idris alaihi salam. Lokacin da aka haife shi, iyayensa sun yi farin ciki matuƙa, domin an ce sun samu bushara cewa za su samu ɗa wanda zai zama mai hankali kuma jagora, kuma zai ciyar da al'umma gaba. Tun yana ƙarami, Annabi Nuhu alaihi salam ya nuna ɗabi'u masu kyau, ya kasance mai gaskiya, haƙuri da tausayin talakawa. Ya guji yaudara da zalunci, ya kasance mai ƙarfin tunani da yin shiru idan mutane suna hayaniya. Mutanen da suke rayuwa a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam sun kasance sun iya sana'o'i da yawa, suna noma kuma suna ƙirƙire-ƙirƙire. Amma babbar fitinar da ta kama su ita ce bautar gumaka. Da farko, an ƙirƙiri gumaka don tunawa da dattawan kirkin da suka mutu, kamar su Wad, Suwa, Yagus da Ya'uq da Nasr. Amma daga baya mutane suka fara girmama gumakan, suna yin sujada a gabansu, suna roƙon taimako daga gare su. Wata rana a kasuwar garin, wasu dattawa suna hira, sai wani dattijo ya ce, "Mun tarar da kakanninmu suna bauta wa gumakan nan, idan muka daina, shin ba za mu rasa albarkar rayuwarmu ba?" Wani dattijo sai ya ce, "Amma shin waɗannan duwatsu da waɗannan itatuwa suna da iko ne? Ai ba sa magana, kuma ba sa motsi." Sai wani saurayi can daga gefe ya ce, "Na ji labarin cewa Annabi Idris alaihi salam ya koyar da cewa Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya." Can sai wani dattijo ya yi ƙyalƙyace da dariya ya ce, "Wannan labari ne na tsofaffin kakanninmu kawai. Yanzu dai gumakan nan su ne suke tsare mana amfanin gona da rayuwa." A haka mutane suka yi zurfi cikin bautar gumaka har suka manta da Allah ɗaya tilo. Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam ya girma, mutane suna girmama shi saboda ya kasance mai hikima, tsarkin hali, ana zuwa wurinsa a matsayin mai shari'a ko neman shawara. Mutane suna cewa, "Nuhu mutum ne nagari, idan ya yi magana gaskiya yake faɗa, ba a taɓa gani ya zalunci wani ba." Duk da haka, zuciyar Annabi Nuhu alaihi salam ta cika da damuwa ganin yadda al'umma ta nutse cikin bautar gumaka. Wata rana da daddare, yayin da Annabi Nuhu alaihi salam yake cikin ibada, Allah mai girma ya yi masa wahayi, mala'ika ya zo da saƙon Ubangiji cewa, "Ya Nuhu, kai ne bawanmu wanda muka zaɓa, ka kira mutanenka zuwa tauhidi, kada su bauta wa gumaka, ka yi musu bishara da rahama idan sun yi imani, kuma ka yi musu gargaɗi da azaba idan sun ƙi." Lokacin da ya ji wannan umarni, zuciyarsa ta yi nauyi, amma ta cika da ƙarfin hali. Tabbas ya san cewa aikin da Allah ya ɗora masa ba mai sauƙi ba ne, domin zai kira mutane ne zuwa sabon tafarki wanda zai ƙi karɓuwa daga mafi yawancinsu. Amma bai yi shakka ba, Bai yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan gari ya waye da safe, sai ya fara kiran iyalansa, ya ce musu, "Ya ku iyalina, ku sani cewa babu abin bautawa sai Allah, shi ne mahaliccin sama da ƙasa." Sai matarsa ta yi shiru tana kallonsa cikin mamaki, ta ce, "Mun tarar da kakanninmu suna bautawa gumaka, yanzu kai kake cewa mu daina?" Ɗansa kuma ya ce, "Baba, maganarka tana da kyau, amma shin mutane za su saurare ka?" Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, "Ko da ba su saurare ni ba, zan ci gaba da faɗa musu gaskiya, domin wannan umarni ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala." Daga wannan rana ne Annabi Nuhu alaihi salam ya shiga cikin sabon babi na rayuwa, wato annabta. Da farko, Annabi Nuhu alaihi salam ya fara kira ne cikin sirri. Bayan ya kira iyalansa, sai kuma ya je wajen abokansa na kusa da shi. Suka zauna, sai yake faɗa musu gaskiyar tauhidi. Yana ce musu, "Ya ku abokaina, ku sani, gumakan nan da kuke bautawa ba su da iko. Allah ɗaya tilo ne ya halicci sama da ƙasa, shi ne kaɗai ya cancanci a bauta masa." Abokansa suka yi shiru. Can wani ɗaya daga cikinsu ya dibi Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, "Ya Nuhu, muna gani kai mutum ne na gari, amma ka tabbatar wannan saƙo ne daga Allah?" Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya amsa masa da cewa, "Na tabbata, Allah ne ya zaɓe ni domin na shiryar da ku. Idan kuka yi imani, za ku tsira duniya da lahira." Sai wani aboki daga cikinsu ya jinjina kai, ya ce, "Tabbas ni na yarda da kai, domin baka taɓa yaudarar mu ba." A haka ya fara samun masu imani kaɗan daga cikin talakawa da kuma masu gaskiya a lokacin. Bayan wani lokaci, Allah ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam da ya fito fili ya kira mutane gaba ɗaya. Sai ya tafi ranar kasuwa bayan mutane sun taru da yawa. Sai ya fara magana cikin murya mai ƙarfi, ya ce, "Ya ku mutanena, ku bauta wa Allah ɗaya tilo, babu abin bauta gare ku sai shi. Idan kuka tsaya a kan wannan hanya, tabbas zai gafarta muku zunubanku, kuma ya tsawaita rayuwarku cikin alheri." Mutane suka yi tsaye suna kallonsa da mamaki, wasu suka yi dariya, wasu suka girgiza kai alamu na raini. Can wani ya ce, "Ya Nuhu, kai mutum ne kamar mu, me yasa kake so mu saurare ka?" Sai kuma wani ya ce, "Idan ma Allah zai aiko manzo, da ya aiko mala'ika ba wai mutum ba irinmu." Sai wani dattijo ya ce, "Mu dai mun tarar da iyayenmu suna bauta wa gumaka, saboda haka ba za mu bar abin da muka gada ba daga iyaye da kakanninmu." A haka dai suka yi burus da shi, kowa ya tafi zuwa sha'anin gabansa. Suka ƙi yin imani da shi, suka yi ta masa dariya da izgili. Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da wa'azi tsawon shekaru masu yawa, yana kiransu da rana, ya kira su da daddare, yana yin magana cikin hikima, wani lokaci cikin taushi da tausayi, wani lokacin cikin gargaɗi. Alƙur'ani ya kawo mana maganarsa a cikin Suratu Nuhu, aya ta 5 zuwa ta 6, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Na kira mutanena da dare da rana, amma kiran nawa bai ƙara musu komai ba face gudu." Sannan Annabi Nuhu alaihi salam yana yawan yin addu'a cewa, "Ya Ubangiji, na kira mutanena da dare da rana, cikin sirri da fili, amma duk lokacin da na kira su domin ka gafarta musu, sai su sanya yatsunsu a kunnuwansu, su rufe kansu da tufafi, suka nace cikin girman kai. Ya Allah, kada ka bar ni cikin rauni." Mafiya yawancin waɗanda suka amince da Annabi Nuhu alaihi salam talakawa ne, waɗanda shugabanni ke rainawa. Wannan ya zama babban dalilin da ya sa shugabanni suka ƙi yarda da shi. Wata rana, sarkin garin ya kira Annabi Nuhu alaihi salam Ya ce masa, "Ya Nuhu, idan kana son mu saurare ka, ka kori waɗannan talakawan da kake tare da su." Nuhu alaihi salam ya ce, "Ba ni da ikon kore waɗannan da suka yi imani, su ma bayin Allah ne, idan na kore su, to waye zai tsare ni daga azabar Allah?" Shugaban ya ce, "Na ga alamun dai kai tsoho ne kawai, tsufa ne yake damunka, ka rasa abin yi, kullum kai dai wannan maganar ka ƙi daina ta." A nan dai suka yi ta masa dariya da izgili. Duk tsawon shekaru 950 da Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗauka yana wa'azi da kiran mutane, bai daina ba, ya kasance yana kuka da roƙo ga Allah yana cewa, "Ya Ubangiji, na kira su tsawon lokaci, amma kaɗan ne suka yi imani." Ko da yake imanin bai wuce ‘yan kaɗan ba, amma waɗanda suka yi imani sun kasance masu biyayya da riƙe gaskiya. Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam ya tsananta wa'azi, shugabanni suka fara yi masa izgili. Wata rana, sarkin ya sa aka ƙara kiran Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce masa, "Ka yi magana tsawon shekaru, amma ba ka da mabiya sai waɗannan matalauta. Shin wannan shi ne saƙon da Allah ya aiko ka da shi?" Sai wani babba shi ma a cikin fadar ya ce, "Idan kai gaskiya ne, me yasa baka kawo mana azaba ba, tunda kana ta gargaɗi kuma mun ƙi mu karɓa, muna yi maka izgili?" Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya amsa musu da cewa, "Allah ne yake da iko, ba ni ba. Zan jira har sai lokacin da ya so ya yi hukuncinsa a kanku." Lokacin da mabiyansa suka fara jin tsoron barazanar shugabanni, Annabi Nuhu alaihi salam ya riƙa ƙarfafa musu gwiwa. Suna ce masa, "Ya annabin Allah, shugabanni suna mana barazana, muna tsoron kada su cutar da mu." Amma Annabi Nuhu alaihi salam yana amsa musu da cewa, "Kada ku ji tsoro, Allah yana tare da mu, duk wanda ya dogara gare shi, tabbas ba zai ji tsoro ba." Bayan lokaci mai tsawo ya shuɗe, shekaru 950 sun wuce, amma mafiya yawan mutane sun ƙi yarda su yi imani da Annabi Nuhu alaihi salam. Suna yi masa izgili, sun raina shi, sun yi watsi da saƙon da ya zo musu da shi. Sai a lokacin Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Nuhu alaihi salam wahayi cewa, "Ya Nuhu, lallai ba wanda zai ƙara yin imani daga mutanenka, sai waɗanda suka riga suka yi imanin kawai. Saboda haka, kada ka damu da abin da suke aikatawa. Ka gina jirgi a idanuwanmu da umarninmu. Kada ka yi magana da ni game da waɗanda suka ƙi imani, su lallai za a halaka su dukansu." Wannan aya tana nan cikin Suratu Hud, aya ta 36 zuwa aya ta 37. Wannan wahayi ya zo wa Annabi Nuhu alaihi salam tare da umartar shi da ya gina jirgin ruwa, wanda a daidai wannan lokacin ne Ubangiji zai gabatar da ruwan ɗufana kamar yadda muka san su a tarihi. Insha Allahu, a nan za mu tsaya cikin wannan bidiyon kashi na farko. A bidiyonmu na gaba, za mu ji yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ruwan ɗufana kamar yadda muka sani a tarihi. Za mu ji yadda Annabi Nuhu alaihi salam da waɗanda suka yi imani ‘yan kaɗan suka tsira, tare da wasu dabbobi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a shigar da su cikin jirgin. Za mu ji yadda al'ummomi suka halaka da adadin kwanakin da aka ɗauka ana yin ruwan, da yanda ruwan suka dakata, har ma Annabi Nuhu alaihi salam da sauran al'ummarsa suka sauka daga cikin wannan jirgin a doron ƙasa kuma suka ci gaba da rayuwarsu har ya zuwa rasuwar shi Annabi Nuhu alaihi salam. Insha Allahu ba za mu tsaya a nan ba, za mu ɗora, za mu ci gaba da tarihin annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala tsarkaka har inda Allah ya so ya nufa mu tiƙe. Muna roƙonku, idan wannan shine farkon zuwanku wannan channel tamu, ku yi mana subscribing, sannan ku yi liking na wannan bidiyon. Za ku iya yin sharing domin 'yan uwa su ma su samu wannan tarihi su amfana. Muna roƙon Allah, kuskuren da muka yi a cikin wannan tarihi, Allah ya yafe mana. Abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu ladan shi.
Amin summa amin.